Zara, wani mai sa'a ne saurin sauya zuciyar ƙawata, waye shi kuma a ina yake?
Ban san shi ba. Ban san ina zan ƙara ganin shi ba. Kuma ban taɓa ganin shi ba.
Ta za ki fara soyayya da mutumin da baki san shi ba, baki taɓa ganin shi ba, baki san kuma a inda za ki ƙara ganin shi ba? Zara, ko dai kin yi gamo ne?
The Best of Best Production Abuja has brought to you a
Kuɗin makaranta ne kawai?
Wuce ki je ki mun aiki na.
story containing love, sadness.
Salim, ina son ka.
Zuciyata ta mutum ɗaya ce, ita ce Farida.
Salim, wace ce ita da har zan baka soyayya za ka ki karɓa a kan? Eh, gidan uban waye?
When you love so quick and easy, it's called hemophilia. And when you love someone and his heart belongs to someone, it's called unrequited love. So, da Izza.
Labari zana baka kan tsari, soyayya na aminta na shirya.
Labari zana baki kan tsari, soyayya na aminta na shirya.
Ba na son ki, ba na ƙaunar ki.
Sai ka so ni ko ka ki ko ka so, wallahi.
Tun da nake ban taɓa ganin mace mara zuciya kamar ki ba, Zara.
Ban taɓa neman wani abu na rasa ba, ban fara ba kuma ba zan fara a kanka ba.
Muna wace ce?
Budurwar shi ce.
Abin da idanuwa na suke gane min da abin da kunnuwa na suke ji min haka ne? Jiya ne tana gaya maka wai saurayin a gabana.
Ba haka.
Ba ƙasa, kar ka ƙara mun magana. Na san komai, na ji komai.
Wata nake so a kashe. Inna lillahi wa inna
What? Amma magana a kashe ta bai taso ba.
Ba muddin tana raye ba zai so ni ba.
Ni kuma ba zan taɓa bari ta mutu ba.
Ni kuma ina da waɗanda zan sa za su yi min.
Kai, ku tsaya da Allah, ku tsaya, ku tsaya. Ba za a kashe ta ba, kuma ba zan taɓa da wani ya kashe ta ba, kuma ni ba zan kashe ta ba. Ni ba ina son yarinyar nan.
So, da Izza.
Alhaji, Alhaji.
‘Yan mata, kawai ki ba mu haƙin mu, kowa ya kama gabansa.
So, da Izza.
Gaskiya ta fi ƙarya, ja mu je gaba. Shugaban ƙasar masu sayar da magani.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba ɗan uwa musulmi, a sunana Dr. Hassan na Usaini, wanda yake ba da magunguna na gargajiya, yare tsohon nama. Sannan kamar da kuka ina ɗaga wannan magani na ruwa, wato samfur ne. Sannan muna ɗauke da kuma na garinsa kamar haka, shi ma samfur ne. Muna da su da yawa, amma mukan ɗan nuna samfur saboda a fahimce mu. Ko lalura irin na sanyi mai sa ƙurajen jiki da ƙaiƙayin jiki da ƙaiƙayin matse-matsi da sauransu, ko jiki yana ƙuraje. Sannan muna ɗauke da maganin basir wanda yake kumbura ciki, ko mai sa zafin ciki, ko mai fitar da jini, ko basir mai sa ba haya a ga jini. Kaman aji an ce basir mai tsiro shine mai ƙurji a gefen dubura. Sannan kuma na biyu, muna ɗauke da maganin sanyi, kaman sanyi mai sa tari, ƙaiƙayin jiki kamar da muka faɗa, ƙurajen jiki ko ƙafa ta kumbura ya riƙe ma, sanyin ƙashi wanda bature ke kira rheumatism, ko sanyin mata gonorrhea, kamar idan mace tana al'ada mara tana ɗaurewa, ko kuma a ce duk wata zai yi bata ga ainihin al'ada ba, to ana iya mana tambaya. Haka zalika muna ɗauke da maganin da idan aka ce ga mace ba ta samu juna biyu ba, ma'ana ba ta haihuwa, to muna kan yi ƙoƙari yardar Ubangiji, dan abin yarda ce ta Allah. Eh, Allah ne ya lamunce da haka, sai mu ba da, kuma sai Allah ya biya buƙata, sai ga an haihu. To shi ma muna bayarwa bi iznillahi ta'ala. Kaji mutum ya ce yana da ciwon olsa, wanda ita olsar nan tana sa ciwon ƙirji, zafin ƙirji, har da ciwon baya. Wata olsar ma takan sa wani bawan Allah ji cikinsa yana ciwo. Lallai olsa tana sa ciwon ciki. Da dama sukan ce wai olsa na sa ciwon ciki, gaskiya ne. Tana sa ciwon baya, tana sa ciwon ƙirji, kuma tana sa ciwon ciki. To idan muka ɗauki maganin olsa muka baka, insha Allahu ta'ala Allah zai raba ka da olsa. To muna ba da maganin typhoid mai kyau, saboda mu itace ne muke amfani da su da wasu sinadarai domin taimakawa lafiyar ɗan adam. Don haka muke ce muku idan muka ba ku magani, Muna da su kala-kala. Wannan samfur akwai na ruwa, akwai na gari. Na ruwan ma ba kala ɗaya ba ne. Kamar mai ciwon siga, diabetes, muna ba shi galan ɗaya ne. Kamar wanda yake da hawan jini, muna ba shi galan ɗaya ne. To don saboda haka yanayin cutarka, yanayin maganin za mu ɗauka mu baka. Don saboda haka in Allah ya sa kana buƙata, 07049182155. Sannan muna da branch a Kano, Rijiyar Lemo. Haka zalika muna da branch a Kaduna, da ce a Rigasa. Kamar yadda nace muna da branch a Katsina, wato Sabuwar Unguwa. Kamar yadda nace ko muna da branch wato ainihin a Abuja, Jabi Park, ma'ana Jabi Gareji. Sannan muna da shi a Zuba, Zuma Rock, daidai katon dutsen nan Zuma Rock. To ga lambar waya 07049182155. Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ya mana jagoranci, sai mun ga ku.
Maganin Dr. Hassan na Husaini magani mai inganci. Na sha na warke, na kuma sha na ji daɗi. Don haka ina kira ga ke da kai da mu baki ɗaya mu sha maganin Dr. Hassan na Husaini don inganta lafiyarmu.
Gaskiya ta fi ƙarya, ja mu je gaba. Shugaban ƙasar masu sayar da magani.
Ka azabtar da ni, ka cutar da ni. Na yi da na sanin auren ka, ban san za ka yi haka ba. Mugun miji ne, mugun miji ne.
To ma bacci yarinyar nan take yi. Ni kuma ta bar ni cikin bala'i da saɓon Allah. Wato ma zuwa kika kika kwanta.
Ya Muktar, dan Allah ka yi haƙuri, kar ka dake ni.
Wallahi sai na bige ki. Wallahi yau sai na hushe fushi na akan ki. Ko menene ke ce sila? Sai na miki duka yau, sai in ga wanda zai ƙwace ki a gidan nan. Yau a gidan nan ni da ke ne.
Dan Allah ya Muktar, ka yi haƙuri, kar ka dake ni dan
Wallahi sai na bige ki.
Dan Allah ka yi haƙuri ya Muktar, dan Allah. Yaya Muktar, yaya, dan Allah ya Muktar ka yi.
Ummi! Kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki. Samu natsuwa, kin ji? Shin me yasa zan mata haka? Ko ba komai na san ina ƙaunarta, amma ko ma menene na san laifinta ne.
Ina ne nan ka kawo ni?
Ina na kaki? Ina na kaki?
Me haka kake wasa?
Wa alaikum salam. Ba gajiya. Lafiya ko ka kira ni?
Na san baka san ni ba, amma ni na san ka. Kuma na san duk matsalolin da kake fuskanta tsakaninka da matarka.
Matata? Ummi kake nufi?
Ƙwarai kuwa. A taƙaice dai na so in gaya maka abin da ke tsakaninmu ne domin na sauke duk wani nauyi da haƙƙinta da ke bibiyata. Da farko dai sunana Hamza, kuma ni ne saurayin matarka.
Zara, wani mai sa'a ne saurin saye zuciyar ƙawata, waye shi kuma a ina yake?
Ban san shi ba. Ban san a ina zan ƙara ganin shi ba. Kuma ban taɓa ganin shi ba.
Ta yaya za ki fara soyayya da mutumin da baki san shi ba, baki taɓa ganin shi ba, baki san kuma a inda za ki ƙara ganin shi ba? Zara, ko dai kin yi gamo ne?
The Best of Best Production Abuja has brought to you a story containing love, sadness.
Kuɗin makaranta ne kawai? Wuce ki je ki mun aiki na.
Salim, ina son ka.
Zuciyata ta mutum ɗaya ce, ita ce Farida.
Salim, wace ce ita da har zan baka soyayya za ka ki karɓa a kan? Eh, gidan uban waye?
When you love so quick and easy, it's called hemophilia. And when you love someone and his heart belongs to someone, it's called unrequited love. So, da Izza.
Labari zana baka kan tsari, soyayya na aminta na shirya.
Labari zana baki kan tsari, soyayya na aminta na shirya.
Ba na son ki, ba na ƙaunar ki.
Sai ka so ni ko ka ki ko ka so, wallahi.
Tun da nake ban taɓa ganin mace mara zuciya kamar ki ba, Zara.
Ban taɓa neman wani abu na rasa ba, ban fara ba kuma ba zan fara a kanka ba.
Muna wace ce?
Budurwar shi ce.
Abin da idanuwa na suke gane min da abin da kunnuwa na suke ji min haka ne? Jiya ne tana gaya maka wai saurayin a gabana.
Ba haka
Ba ƙasa, kar ka ƙara mun magana. Na san komai, na ji komai.
Wata nake so a kashe. Inna lillahi wa inna
What? Amma magana a kashe ta bai taso ba.
Ba muddin tana raye ba zai so ni ba.
Ni kuma ba zan taɓa bari ta mutu ba.
Ni kuma ina da waɗanda zan sa za su yi min.
Kai, ku tsaya da Allah, ku tsaya, ku tsaya. Ba za a kashe ta ba, kuma ba zan taɓa yarda wani ya kashe ta ba, kuma ni ba zan kashe ta ba. Ni ba ina son yarinyar nan.
So da Izza.
Alhaji, Alhaji.
‘Yan mata, kawai ki ba mu haƙin mu, kowa ya kama gabansa.
So da Izza.
Gaskiya ta fi ƙarya, ja mu je gaba. Shugaban ƙasar masu sayar da magani.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba yan uwa musulmi, a sunana Dr. Hassan na Usaini, wanda yake ba da magunguna na gargajiya, gyare tsohon nama. Sannan kamar da kuka ina ɗaga wannan magani na ruwa, wato samfur ne. Sannan muna ɗauke da kuma na garinsa kamar haka, shi ma samfur ne. Muna da su da yawa, amma mukan ɗan nuna samfur saboda a fahimce mu. Ko lalura irin na sanyi mai sa ƙurajen jiki da ƙaiƙayin jiki da ƙaiƙayin matse-matsi da sauransu, ko jiki yana ƙuraje. Sannan Muna ɗauke da maganin basir wanda yake kumbura ciki ko mai sa zafin ciki ko mai fitar da jini ko basir mai sa ba haya a ga jini. Kaman aji an ce basir mai tsiro shine mai ƙurji a gefen dubura. Sannan kuma na biyu muna ɗauke da maganin sanyi, kaman sanyi mai sa tari, ƙaiƙayin jiki kamar da muka faɗa, ƙurajen jiki ko ƙafa ta kumbura ya riƙe ma, sanyin ƙashi wanda bature ke kira rheumatism, ko sanyin mata gonorrhea, kamar idan mace tana al'ada mara tana ɗaurewa, ko kuma a ce duk wata zai yi bata ga ainihin al'ada ba, to ana iya mana tambaya. Haka zalika muna ɗauke da maganin da idan aka ce ga mace ba ta samu juna biyu ba, ma'ana ba ta haihuwa, to muna kan yi ƙoƙari da yardar Ubangiji, don abin yarda ce ta Allah. Eh, Allah ne ya lamunce da haka, sai mu ba da kuma sai Allah ya biya buƙata, sai ga an haihu. To shi ma muna bayarwa bi iznillahi ta'ala. Kaji mutum ya ce yana da ciwon olsa, wanda ita olsar nan tana sa ciwon ƙirji, zafin ƙirji, har da ciwon baya. Wata olsar ma takan sa wani bawan Allah ji cikinsa yana ciwo. Lallai olsa tana sa ciwon ciki, da dama sukan ce wai olsa na sa ciwon ciki, gaskiya ne. Tana sa ciwon baya, tana sa ciwon ƙirji, kuma tana sa ciwon ciki. To idan muka ɗauki maganin olsa muka baka, insha Allahu ta'ala Allah zai raba ka da olsa. To muna ba da maganin typhoid mai kyau, saboda mu itace ne muke amfani da su da wasu sinadarai domin taimakawa lafiyar ɗan adam. Don haka muke ce muku idan muka ba ku magani, muna da su kala-kala, wannan samfur akwai na ruwa, akwai na gari, na ruwan ma ba kala ɗaya ba ne. Kamar mai ciwon siga, diabetes, muna ba shi galan ɗaya ne. Kamar wanda yake da hawan jini muna ba shi galan ɗaya ne. To don saboda haka yanayin cutarka yanayin maganin za mu ɗauka mu baka. Don saboda haka in Allah ya sa kana buƙata, 07049182155. Sannan muna da branch a Kano, Rijiyar Lemo. Haka zalika muna da branch a Kaduna, na ce a Rigasa. Kamar yadda nace muna da branch a Katsina, wato Sabuwar Unguwa. Kamar yadda nace ko muna da branch wato ainihin a Abuja, Jabi Park, ma'ana Jabi Gareji. Sannan muna da shi a Zuba, Zuma Rock, daidai katon dutsen nan Zuma Rock. To ga lambar waya 07049182155. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah ya mana jagoranci, sai mun ga ku.
Maganin Dr. Hassan na Usaini magani mai inganci. Na sha na warke, na kuma sha na ji daɗi. Don haka ina kira ga ke da kai da mu baki ɗaya mu sha maganin Dr. Hassan na Usaini don inganta lafiyar mu.
Gaskiya ta fi ƙarya, ja mu je gaba. Shugaban ƙasar masu sayar da magani.
Na san baka san ni ba, amma ni na san ka. Kuma na san duk matsalolin da kake fuskanta tsakaninka da matarka.
Matata? Ummi kake nufi?
Ƙwarai kuwa. A taƙaice dai na so in gaya maka abin da ke tsakaninmu ne domin na sauke duk wani nauyi da haƙƙinta da ke bibiyata. Da farko dai sunana Hamza, kuma ni ne saurayin matarka. Amma kafin mu yi aure. Haƙiƙa na so Ummi, ita ma kuma ta so ni. Amma sai dai ni son da na mata ba na tsakani da Allah ba ne. Na so jikinta ne. Sai dai matarka ba mutumiyar banza ba ce, mutumiyar kirki ce, saboda ta ƙi bani haɗin kai. Har sai da na haɗa baki da ƙawarta ta kawo min ita har gidana kafin na cimma abin da nake.
Daman shi ne sanadin da ya jefa ni cikin zargin matata. Domin tun lokacin daren farko na fahimci matata ba budurwa ba ce. Shi ya sa na ji na tsane ta nake gana mata azaba. A zatona matata mazinaciya ce.
Wallahi sai na kashe ka. Wallahi sai na kashe ka. Wannan gayen shi ne duk bala'i, duk shi ya saka cikin bala'i da nake ciki. Dan Allah ku gyara.
Yanzu da wani ido zan kalli Ummi, baiwar Allah wacce tun farkon aurenmu nake gana mata azaba. A'a Ummi, kar ki min haka. Ina zan ganki? Na san na zalunce ki, ina zan ganki?
Dan Allah, waye nan? A buɗe. A buɗe dan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kukan me ma kike mana ne? Me za ki zo ki dame mu da Allah? Na so in gaya miki. Idan baki wasa ba, sai ranki ya bar gangar jikin ki yanzu yanzu nan. Kina ji na? Nonsense.
Da na sani da ban fito daga gidan mijina ba. Domin duk azabar da Muktar zai mun, farilla ce akan wacce waɗannan mutanen za su yi ma.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na wuni?
Lafiya ƙalau, ya gajiya?
Lafiya lau.
Lafiya, ya gida?
Lafiya lau.
Ya 'yan gidan kuma?
Wallahi suna nan.
Mutan gidan duk lafiya? Sannu fa. Ina fatan dai lafiya. To mu shiga daga ciki. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka dawo?
Ya Allah.
Ah, Muktar.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na wuni Hajiya.
Lafiya ƙalau. Lafiya.
An same ku lafiya?
Lafiya ƙalau.
Salamu alaikum. Bismillah. Lafiya kuwa Muktar, na ji ka yi shiru?
Wallahi Alhaji, lafiya ba lafiya ba. A jiya mun ɗan samu saɓani ne da Ummi. So bayan na tafi aiki na dawo, sai na dawo ban tarar da ita a gida ba. Sai na yi tunanin ko ta zo gida.
Ummi bata zo gidan nan ba. Amma ban sani ba ko mahaifiyarta tana labarin ko ta je wani guri.
A'a wallahi bata zo ba kuma ba mu yi waya ba. To kai Muktar baka kira wayanta ba?
Wallahi na yi ƙoƙarin samun ta a waya tun jiya bana samun ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Muktar, kar ka damu. Za mu bincika a ta ɓangaren mu, ƙwalar sa a ganta. Ta gefen kama sai ka ɗan bincika ƙwalar sa a ganta ɗin. In ya so an ganta, sai mu zo mu same ku a yi zama domin a yi wa tufka hanci.
Ba matsala Alhaji, na gode sosai. Yawwa, ni zan koma. Yawwa. Hajiya, sai an jima.
Ko ina ta je oho?
Me yake faruwa?
Ka gwada kira mu je ko?
To, gwada kiran number ɗin ba.
Ko kin shaida fuskar nan tawa?
Tabbas, ko zan manta da komai, ba zan taɓa mantawa da wannan fuskar ba, saboda fuska ce mara daraja, mara kima. Amma na yi mamaki, ashe ba iya daraja ba ce ta rasa, har da imani.
What? Ke don ubanki ni kike gaya ma wa'annan maganganu? Kada ki manta rayuwarki da mutuwarki tana hannuna sai yadda na yi da ita.
Ƙarya kike yi. Rayuwata, mutuwa duk suna hannun Allah. Ba ki da iko da ita.
Mugu! Mugu! Daga nan zuwa nan da kwana 2 ba na so cin ta shan ta ban buƙatan a bata ko ƙofa ban yadda a buɗe bare ta ji iska ba, ban buƙatan shi.
Ai shi kenan, yanda kika ce.
Ina so ki sani Zee ba a faɗa da ita. Duk wanda ya faɗa da Zee ko ya rasa rayuwarsa ko ya sha wahala. Kuma ina so ki sani akan Muktar ba abin da ba zan iya yi ba.
A matsayinki na me? A matsayinki na karuwarsa? Ni kwa duniya ta sani cewa ni Ummi matar Muktar ce.
Ja mu je gaba, shugaban ƙasar masu sayar da magani.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'd, yan uwa musulmi, mune muku barka da warhaka. A sunana Dr. Hassan na Usaini, wanda yake ba da magunguna na gargajiya, gyare tsohon nama. Kuma wannan magunguna da muke ɗauke da su wanda Bature ke kira traditional medicine. Wannan magani na gargajiya ba a Najeriya kaɗai ba, a duniya ana amfani da shi, har ma wata ƙasar in ka je za a iya tambayar ka na gargajiya za a yi ma ko na Bature. Sannan kamar da kuka ga ina ɗaga wannan magani na ruwa, wato samfur ne. Sannan muna ɗauke da kuma na garinsa kamar haka, shi ma samfur ne. Muna da su da yawa, amma mukan ɗan nuna samfur saboda a fahimce mu. Kuma magungunan da muke ɗauke da su, na farko muna da maganin sanyi ko na ƙashi, sanyi ko mai kumbura jiki ko mai sa tari, duk sanyi na haddasa wannan. Ko lalura irin na sanyi mai sa ƙurajen jiki da ƙaiƙayin jiki da ƙaiƙayin matse-matsi da sauransu, ko jiki yana ƙuraje. Sannan muna ɗauke da maganin basir wanda yake kumbura ciki ko mai sa zafin ciki ko mai fitar da jini ko basir mai sa ba haya a ga jini. Kaman aji an ce basir mai tsiro shine mai ƙurji a gefen dubura. In ka ji an ce basir mai feshin ƙuraje shine wanda yake ƙuraje a gefen dubura ƙananu, su ne ake kira mai feshin ƙuraje.
Basir mai jini, mai zubar da jini, shine wanda zaka je ba haya kaga jini na zuwa, shi ake kira basir mai fitar jini, mai feshin jini da sauransu. To basir, ainihin al'amarin basir yana da yawa. Sannan kuma na biyu, muna ɗauke da maganin sanyi, kaman sanyi mai sa tari, ƙaiƙayin jiki kamar da muka faɗa, ƙurajen jiki ko ƙafa ta kumbura ya riƙe ma, sanyin ƙashi wanda bature ke kira rheumatism da sauransu dai, ko sanyin mata gonorrhea ko gashi nan dai da sauransu, duk muna ɗauke da su insha Allahu ta'ala. Sannan kamar idan mace tana al'ada mara tana ɗaurewa, cikin ta ne mata ciwo, ko kuma a ce duk wata zai yi bata ga ainihin al'ada ba, to ana iya mana tambaya. Haka zalika muna ɗauke da maganin da idan aka ce ga mace ba ta samu juna biyu ba, ma'ana ba ta haihuwa, to muna kan yi ƙoƙari da yardar Ubangiji don abin yarda ce ta Allah. Eh, Allah ne ya lamunce da haka, sai mu ba da, kuma sai Allah ya biya buƙata, sai ga an haihu. To shi ma muna bayarwa bi iznillahi ta'ala. Ko kuma yawa a waye gari kaji mutum ya ce yana da ciwon olsa, wanda ita olsar nan tana sa ciwon ƙirji, zafin ƙirji, har da ciwon baya. Wata olsar ma takan sa wani bawan Allah ji cikinsa yana ciwo. Lallai olsa tana sa ciwon ciki da dama, sukan ce wai olsa na sa ciwon ciki, gaskiya ne. Tana sa ciwon baya, tana sa ciwon ƙirji, kuma tana sa ciwon ciki. Sannan wata olsa takan, yanzu kaga olsa na hana a ci abu mai yaji, tana hana a ci abu mai tsami, tana hana a ci abu mai zafi. Olsa na da wannan. To idan muka ɗauki maganin olsa muka baka, insha Allahu ta'ala Allah zai raba ka da olsa. Kuma sannan duk inda muka yi bayani, in mutum bai gane ba, muka ce yana iya mana tambaya, ba laifi ba ne. Wanda yake fama da matsala lalura kamar irin na typhoid, malaria, idan kana da typhoid da malaria wanda ke sa jiki yana ɗaukan zafi, saboda ita typhoid ɗin da kake gani yara bata bari ba, manya bata bari ba, tsofaffin ma ba su tsira ba. To muna ba da maganin typhoid mai kyau, wanda ya karɓa inda za ka tambaye shi zai faɗa ma gaskiya ne, ya gwada maganin typhoid ɗin mu yana yi. Saboda mu itace ne muke amfani da su da wasu sinadarai domin taimakawa lafiyar ɗan adam. Kuma maganinmu baya cutarwa, maganinmu me yana da inganci, baya cutarwa, amma yana fitar da cuta a samu lafiya. Sannan haka zalika duk wanda muka ɗauki magani muka bashi, mukan ce idan ya sha maganin mun yadda ya je ya test, ya je asibiti a yi mai test, zai tabbatar wannan lalura Allah raba shi da ita. Ba alfahari muke ba, la fakara. Don haka muke ce muku idan muka ba ku magani, muna da su kala kala, wannan samfur akwai na ruwa, akwai na gari, na ruwan ma ba kala ɗaya ba ne. Yawwa, akwai wannan kaga shi ja, sannan muna da baƙi, sannan kuma muna da wani kala, ga su nan dai kala kala, har ma a galan galan za a ga muna da shi galan guda. Kamar mai ciwon siga, diabetes, muna ba shi galan ɗaya ne. Kamar wanda yake da hawan jini, muna ba shi galan ɗaya ne. To don saboda haka yanayin cutarka, yanayin maganin za mu ɗauka mu baka. Don haka maganinmu ba wai karabitin magani ba ne. Don saboda haka in Allah ya sa kana buƙata, 07049182155. Sannan muna da branch a Kano, Rijiyar Lemo. Haka zalika muna da branch a Kaduna, na ce a Rigasa. Kamar yadda na ce muna da branch a Katsina, wato Sabuwar Unguwa. Kamar yadda na ce ko muna da branch wato ainihin a Abuja, Jabi Park, ma'ana Jabi Gareji. Sannan muna da shi a Zuba, Zuma Rock, daidai katon dutsen nan Zuma Rock. Lalle in ka zo Zuma Rock, akwai wani ainihin masallaci daga tsallake Zuma Rock daga gabas, garin na yamma. To idan ka zo nan, duk wanda ka tambaya ka ce Dr. Hassan na Usaini, ko yaro ko babba, ba bako ba ne. Ya sa muka ce muku Dr. Hassan na Usaini bai kasance bako ba. Haka zalika a Lakwaja ma muna da branch. Haka zalika muna da branch a Benin. Haka zalika muna da branch a Nasarawa. To don haka daga nan har Taraba. Idan kana zuwa Taraba, to muna da branch a Taraba. In ka san Bade, in kana zuwa Bade, to ina da branch a Bade, ko ka zo a Garba Shede. Eh, shi ma duk muna da branch insha Allah. To don saboda haka ba tsawaitawa za mu ba, kamar yadda na yi muku bayani, wanda yake buƙatar mu ko yana buƙatar ganin mu, to ga lambar waya 07049182155. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah ya mana jagoranci, sai mun ga ku.
Maganin Dr. Hassan na Usaini magani mai inganci. Na sha, na warke, na kuma sha, na ji daɗi.
Don haka ina kira ga ke da kai da mu gabaki ɗaya mu sha maganin Dr. Hassan na Husaini don inganta lafiyar mu.
Gaskiya ta fi ƙarya, ja mu je gaba. Shugaban ƙasar.
Zara, wani mai sa'a ne saurin saye zuciyar ƙawata, waye shi kuma a ina yake?
Ban san shi ba. Ban san a ina zan ƙara ganin shi ba. Kuma ban taɓa ganin shi ba.
Ta yaya za ki fara soyayya da mutumin da baki san shi ba, baki taɓa ganin shi ba, baki san kuma a inda za ki ƙara ganin shi ba? Zara, ko dai kin yi gamo ne?
The Best of Best Production Abuja has brought to you a story containing love, sadness.
Kuɗin makaranta ne kawai? Wuce ki je ki mun aiki na. Salim, ina son ka.
Zuciyata ta mutum ɗaya ce, ita ce Farida.
Salim, wace ce ita da har zan baka soyayya za ka ki karɓa a kan? Eh, gidan uban waye?
When you love so quick and easy, it's called hemophilia. And when you love someone and his heart belongs to someone, it's called unrequited love. So, the Izza.
Labari zana baka kan tsari, soyayya na binta na shirya.
Labari zana baki kan tsari, soyayya na binta na shirya.
Ba na son ki, ba na ƙaunar ki.
Sai ka so ni ko ka ki ko ka so, wallahi.
Tun da nake ban taɓa ganin mace mara zuciya kamar ki ba, Zara.
Ban taɓa neman wani abu na rasa ba, ban fara ba kuma ba zan fara a kanka ba.
Wannan wace ce?
Budurwar shi ce.
Abin da idanuwa na suke gane min da abin da kunnuwa na suke ji min haka ne? Jiya ne tana gaya maka wai saurayin a gabana. Ba kasa kar ka ƙara min magana. Na san komai, na ji komai.
Wata nake so a kashe. Inna lillahi wa inna ilaihi.
What? Amma magana a kashe ta bai taso ba.
Ba muddin tana raye ba zai so ni ba.
Ni kuma ba zan taɓa bari ta mutu ba.
Ni kuma ina da waɗanda zan sa.
Za su yi min.
Kai, ku tsaya da Allah, ku tsaya, ku tsaya. Ba za a kashe ta ba, kuma ba zan taɓa da wani ya kashe ta ba, kuma ni ba zan kashe ta ba. Ni ba ina son yarinyar nan.
So da Izza.
Alhaji, Alhaji.
‘Yan mata, kawai ki ba mu haƙin mu, kowa ya kama gabansa.
So da Izza.